Magidanci mai suna Mr. Vote Blessing Gabriel, ɗan shekara 33, ya shiga hannun 'yan sanda a jihar Delta bisa zargin kashe ɗan cikinsa. Jama'a, barkamu da haka, barkamu sake saduwa a cikin wannan sabon shirin wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Arewa Media Recap. Ko kuma ta ku danna subscribe. Na jihar Delta sun kama wani mutum mai shekara 33, Mr. Vote Blessing Gabriel, kan amfani da zarto wajen sare kan ɗansa mai shekara 1 don yin asirin kuɗi. Jaridar Vanguard ta rawaito cewa Gabriel, wanda ya kashe ɗan nasa mai suna Gospel a jajin garin Benin, jihar Edo, ya binne kan mamacin ne kusa da wata bishiyar kuka, sannan ya jefar da gawar. An tattaro cewa mai laifin ya ce ya kashe yaron ne saboda ya yi mafarkin cewa idan ya aikata hakan sannan ya shafa kansa da jinin, zai yi arziki. Kakakin 'yan sandan jihar Delta, Mr. Bright Edafe, wanda ya tabbatar da lamarin a cikin wata sanarwa, ya ce an kama Gabriel ne bayan da matarsa ta gano batan ɗan nata, sannan ta kai rahoto cewa tana zargin mijinta. A wani labarin daban kuma, wasu 'yan bindiga sun kashe babban malamin ɗarikar Catholic na kwalejin fasaha ta jihar Kaduna, Reverend Fra Festus Borogo, a ranar Asabar 25 ga watan Yuni a gonarsa da ke hanyar Kaduna Kachai. Shugaban ɗarikar Catholic ɗin a jihar Kaduna, Reverend Father Christian Emmanuel, ya tabbatar da faruwar lamarin a wata sanarwa da ya gabatar wa kamfanin dillancin labaran Najeriya a Kaduna. Emmanuel ya ce an kashe marigayi Borogo a wani gidan yari Kujama, hanyar Kaduna zuwa Kachel, bayan wasu da ake zaton 'yan ta'adda ne farmakin gonar. Da haka muka kawo ƙarshen labaran. Kar ku manta ku danna subscribe don samun sababbin bidiyon zarar mun ɗaura su.